Shi ike babban arni ba zuwa muka ka bata mana lokaci ba. Zuwa muka yi mu ɗauran ka.
Allah dan Annabi, ku yi haƙuri, duk abin da yake buƙata a gidan nan, ko dukiya ce ko menene, zan ba muku shi ku min dare na.
Ka ga baba, ba zuwa muka yi ka ba mu wani abu. Abin da muke so ka ba mu kawai rayuwarka. Amma za mu iya baka wani ɗan lokaci in za ka iya kirawo wanda zai zo ya taimake ka kafin mu kashe ka, to ka kirawo shi.
Babu.
Sai shegen taurin rai ya musa shi kawai.
Abba! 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, amma wannan abu. Duk wanda ya maka wannan abin da izinin Allah sai ya tona mai asiri. Abba! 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 Abba ka tashi! Abba ka tashi! Abba ka tashi! Abba na! Abba!
Yi haƙuri. Yi haƙuri, Allah ya.
Na gode.
A gaskiya wannan lamarin yana matuƙar ɗaure min kai. A ce mutum yana cikin gidansa bai tsira ba, a fika har cikin gidanka a halaka ka, gaskiya wannan abin al'ajabi ne.
Ai gaskiya wannan ƙasar tamu babu tsaro ko kaɗan. Ni kaina al'amarin yana matuƙar ɗaga min hankali. Dan ma dai abban ka mutumin kirki ne. Jiya ma da ya zo baka ga yadda yake ta faman ɗawainiya da mu ba. Saboda babana ba shi da wani amini da ya wuce abban ku.
Allah sarki, ai wannan ba wani abu ba ne, ko da baya nan ni zan yi, saboda yadda suka zanna da mu su ya riƙe mu bisa amana da alƙawari. Wannan roban kuma ta mece ce? Na ga ina miki magana hankalinki ma yana wani.
Wannan robar da kake gani, ina ganin insha Allah da izinin Allah ba mamaki ta sanadinta za a gano waɗanda suka kashe mun mahaifina.
Ba shi kenan, amma abin da na sani ido baya cin abinci, amma ya san adadin da abincin da mutum idan ya ci zai ƙoshi. Ina yi miki fatan alkhairi akan abin da akan ƙudurin da na ji kina, ikirarin da na ji kina yi. Allah ya ba da sa'a.
Amin, na gode Abbas. Na ji ma ana kiran sallah, bara in je ciki.
Shikenan, Allah ba mu sa'a. A sa mu cikin addu'a.
Ina wuni Alhaji?
Lafiya lau wallahi.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Wallahi alhamdulillah. Shi kuma mamaci Ubangiji Allah ya gafarta masa. An yi rashi ba ƙarami ba. Dama na ce bari in zo a gaisa, ganin cewa kwana biyu ba a zo an gaisa ba. Kuma na tabbatar da cewa ba za a iya samun matsala ɗaya zuwa biyu ba, ganin cewa wanda yake ɗaukar ɗawainiyar babu. Kuma ni amininsa na ga ni ya fi cancanta in zo in duba ku.
Allah sarki.
To idan ba za a damu ba, tunda na tabbatar yanzu kin riga kin gama kin fita da takaba ko? To sai na ga cewa me zai hana a tuwo na maina. Ina nufin nema aurenki in kin aminta, kin ga za a samu sauƙin abubuwa.
Aure?
Eh, aure. To ina ganin hakan zai bani kwanciyar hankali, zai baki kwanciyar hankali. Domin kada a je a samu wani gurɓatacce ya shigo garin. Ni kuma amininsa ne, in Allah ya so yadda zan ci gaba da lura da ku kuma zan da iya ƙoƙari na.
Shikenan, ba damuwa, na amince.
Kin aminta? To alhamdulillah. Amin amin, alhamdulillah. Alhamdulillah. To madalla. To ai akwai wani abu da kuke buƙata ne yanzu?
A'a, ba komai.
To ba komai. To alhamdulillah. To ina ga in dai ba wani abu zan iya koma, kuma ina godiya da aka aminta da ni.
Ina ganin kawai yana so ya shiga lamarin ne domin ya taimaka mana ya ɗauke mana komai don gudun kar mu faɗa cikin irin halin da waɗanda suka tsinci kansu a cikin hali irin namu suke faɗawa.
Haka ne, amma kin san cewa duk wata dukiya ta Alhaji tana hannunki, kuma ya san komai naki da wasu kaddarorinsa da ya bari.
Haka ne, wannan ma abin dubawa ne, amma kin san Abba ya aminta da shi sosai. Har inda muke ɗin nan yana shigowa da shi kuma ya san sirrurrukansa sosai. Saboda haka ni ina da yaƙinin ba zai ba mu matsala ba in Allah ya yarda.
Haka ne, amma kin san yanzu cewar amana ta yi ƙaranci.
Gaskiya ne, amma ina ganin kamar shi ne wanda zai tsaya ka'in da na'in ya ga ya kula mana da dukiyoyinmu yadda ya kamata.
Haka ne, dama ana so ita ƴa mace a ringa taimaka mata a kowane lokaci ta samu mai kula da ita, saboda kin san ƴa mace tana da rauni. Amma ba damuwa, Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Nabila, abin da ya sa na kira ki nan, na kira ki ne a matsayina na mahaifinki. Ya kamata a ce kin yi aure, kin ga mahaifiyarki ta yi aure, kuma shi aure rufin asiri ne. Wannan ya sa na ce bari in kira ki, idan da wanda yake zuwa wurin ko da wanda kike so, to ki mun bayani. Ni kuma zan nemi iyayenki mu magana in ya so a zo a wannan aure. Kuma ni miki alƙawarin duk abin da ake faɗa ni zan miki komai da komai. Wannan ke sa na kira ki.
To Abba, ka san da yake ina attachment a asibiti kuma ban kammala ba. Zai ɗauke ni kuma tsawon wata 3 kafin na ƙarasa saboda abubuwa sun yi min yawa gaskiya. Yanzu bana da lokacin da zan iya yin tunani akan waɗanda suke so su aure ni, amma in na kammala insha Allahu zan yi tunani a kai.
Ah, to kina nufin wai bautar ƙasa? Daga can suka tura ki asibiti attachment? To hakan bai ɓaci ba, amma dai abin da nake nuna miki shi fa aure shi ne martabarki. Idan Allah ya sa kin gama ki yi attachment ɗin da kike, to ko waye shi ni ki gaya min, in Allah ya sa da za a ɗaura miki aure da shi. Eh, wannan ke sa na kira ki.
To Abba, na gode.
Allah ya miki albarka, Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa ki gama lafiya. Kuma Allah ya miki albarka.
Mom. Mom. Mom.
Menene?
Gaskiya impossible. Haba mom. Kullum, everywhere, every time. Ki ce mini that Monday or Wednesday or Saturday or Friday or month or 2 month or yau how many month? Mom, kina cewa dad zai zo, zai zo, zai zo. Dad in Ingila zai je highest 2 month. In Brazil zai je highest 3 month. In Ingila zai je highest 4 month. Amma month month barkatai, amma ki ce min zai dawo, bai dawo ba.
Possible.
Ka yi haƙuri, zai dawo insha
Na nawa kenan gaya mun da kike. Why did cry, ma? Kukan me kike yi? Ke duk sanar da tambaye ki dad, sai ki cry, cry, cry. Ga ƙwalla nan, mom. Ga ƙwalla nan.
Hajiya.
Dad, oh.
Lafiya ne? Hajiya, lafiya ne?
Yes. Wanda da ka zo pick dad. So, mom, something na tambayar da father ni. System ni, I come, I come, I come. Ka I tired. I tired. Back mom.
Allah ki daina kukan nan, kuka ba nake bari, ki haƙuri dan Allah. Ki bari zan masa magana. Eh, na ji peg dad din. Ko whatever it is, peg dad, eh, tashi mu je zan ma bayani.
Gunsa.
Eh, mu je dai mai magana, tashi mu je.
Da gani.
To.
Handset. Handset.
Ki daina abin da kike da Allah.
Alhaji, ne fa ban yaron nan kawai zuwa yana min tambaya shi ne daga.
Ba damuwa, ni a take care of it. Yauwa, kana da buƙata ga abinci mu je. Mu je daki, kana da buƙata ƙara maka yi? Lafiya dai?
Ya Abba, dama wata muhimmiyar magana ce ta kawo ni wajenka.
To kai muhimmiyar magana sai da na zo zan fita. Me zai hana ni a cikin gida in na dawo? Eh? Sai a waje zaka ci wata muhimmiyar magana?
Dama magana ce ta kawo ni game da kisan mahaifin Nabila. Na ji shiru har yanzu, da fatan dai ana samun nasara.
To me ya halaka ka da su? Me ya damuwa ka da abin da ya faru? Ko kana da wata nasaba ne? Iya?
To, dama gani ne ina shiga batun kamar ban yi kuskure ba.
To a matsayin ka nawa?
Abin da yasa na ga kai da kanka ke bani labari irin ƙaunar da yake min a lokacin da nake yaro, kuma da irin kyaututtuka na alkhairi da yake min lokacin da nake yaro, shi ya sanya nake ga kamar idan na shiga sabgar makashin ban yi laifi ba. Amma in ka za ka dai ka haƙuri.
Ka mai da hankali akan abin da ya shafi ka ba na maganar ba.
Da lafiya. Jiya nake yi ma Abba magana dangane da halin da ake ciki na binciken wanda suka aikata wannan aika-aika. Amma abin mamaki sai na ga Abba kamar bai ji daɗin maganganun da na yi mishi ba. Daga ƙarshe ma sai ta min faɗa, a gaskiya abin yana damuna sosai.
Ba haka ba ne, ka san ta irin wannan magana ɓoye ta ake yi har sai an samu nasara an cafke masu laifi. Ina ga ba mamaki shi yasa.
Amma Nabila, ai kin san magana mai daɗi ma sadaka ce.
Kaga Abbas, iyaye fa haƙuri ake yi da su, don haka kar ka bari wannan abin ya dame ka. Maybe akwai abin da yake tunani wanda kai kwata-kwata ma tunaninka ba lallai ya kai gurin ba.
To ai a bari ya lafa shi yake sa a mance da abu.
Da dai na ɓoye, amma yanzu zan fito in faɗa maka. Wannan al'amarin ba zai taɓa zuwa ya wuce ba. Domin wanda nake zargi ina tare da shi, kuma lokaci kawai nake jira nan ba da daɗewa ba zan gabatar da shi, amma ko kowa ya bar wannan maganar ni ba zan taɓa barin ta ba, don ba zan taɓa barin mutuwar mahaifina ta tafi a banza ba wallahi.
To Allah ya cika miki burinki, Allah ya tona asirinki, Allah ya ji ƙan mahaifinki.
Hajiya! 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 Hajiya, ni nake miki magana. Hajiya! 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 Ki saurari ni Hajiya, ni ne Alhaji, mijinki. Na san kin san cewa ba zan cuce ki ba, ba zan kuma hallaka ki ba, ba zan sa ki kuma a cikin wata matsala ba, saboda haka nake son ki saurare ni. Kina ji na da kyau ko? Wato wannan kashe ni da aka yi, kin san ni mutum ne mai jama'a, mai al'umma, wanda ya zama cewa na reni wasu da yawa a cikin mutanen da nake hulɗa da su. Saboda haka a cikinsu ne wani ya zama cewar ya yi silar mutuwata.
Alhaji, dama ana haka?
A'a, ba sai na gaya miki shi ba.
Saboda haka ni dai ina gargaɗin ki da ki riƙe amana da gaskiya, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ki tsaya ki bi ladabi da amana, da kada ki yadda ki ci amana, kada ki yadda ki shiga wani hanya wacce ya zamanto cewar ta sabawa Allah, ta saba Annabi. Dan Allah ina roƙon ki wannan abu. Saboda haka ni
Hajiya, wani amini kuma?
Abin da na kasa tantancewa kenan, kuma abin da ya fi ɗaga min hankali da ya ce zai ci gaba da gallaza mana. Aminansa guda uku na sani, da wanda nake tare da shi yanzu, sai Alhaji Sale, sai Alhaji Badamasi.
To kin ga kuwa dole ne mu yi bincike mai zurfi akan wannan al'amari. Domin kuwa ni dama na tabbatar da cewa makusantansa ne suka hallaka shi. Don kuwa sun ce ba a ɗauka ba, kin ga kuwa kenan dama rayuwarsa suke so.
Ta yaya za a yi mu tantance wanda ya wannan aika-aika?
Ai kar ki damu, domin ko wanda nake zargi ina tare da shi.
To, ki ba a hankali, kin san dai mutum ba abin yadda ba ne.
Ai ko kusa ko kaɗan ban nuna masa hakan ba. Domin kuwa na gano cewa kwata-kwata ma baya so ya haɗu da danginmu. Don yarinyar nan sun haɗu da Abbas, amma sai na ga kwata-kwata bai yi farin ciki da hakan ba.
Allah ya bayyana mai gaskiya.
Amin.
Nabila, na fuskance ki. Ke dai ba kya son ki tambaye ni a ciki sai na fito waje zan tafi, ko da ke na fuskanci cewar mahaifiyarki ce ba ta so.
A batun kuɗin da ka bani nan ne fa kuma da na kashe ko kwandala na ƙara da shi.
To, Ngoto, gashi nan. Ko?
Ga sai ka dawo.
To sai na dawo. Allah ya sa. Kai. Nabila, Nabila.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Barka.
Ya gajiya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya yaran?
Lafiya Allah wallahi.
Malalla.
Barka Lafiya kalau.
An zo lafiya? Masha Allah.
Masha Allah. Kai ma na ga Nabila nan naka kana ji da ita ƙwarai da gaske.
Na wuni.
Lafiya lau, lafiya lau. Masha Allah.
Alayhi sala, ai dole ji da wannan yarinyar.
To ya No.
Saboda ka ga yarinyar nan akwai hankali.
Kwarai.
Akwai ilimi. Akwai kuma nutsuwa. Ga kuma da basira.
Ya zahiri. Na gani ai ba yau ba ne muke abu.
Kwarai kuwa wallahi.
Iko Allah.
Kwarai kuwa. Ya kace ko dai lafiya?
To lafiyar kenan, wato abin da yake tafi da ni shine. Akwai wasu kaya da na ke so in shigo da shi daga China.
Na'am.
So sai na ga ba wani aminin da ya wuce ka wanda muke hulɗa tun muna matasa dai muke sha'anin kasuwanci.
Gaskiya ne, gaskiya.
To ka san lasin ɗina dan samu matsala. To shi ne ke so in amfani da naka na kayan a lokacin da na gama kuma dai ka san komai sai ɗau dimension ko?
Eh to, dole Alai Sale.
Na.
Ina fatan ba za ka damu ba.
Ai kuma ai na san ba za a kasa samu ba tunda na zo wajen ka ai magana ya kare.
A'a, akwai matsala. Saboda lauyoyina sun umarce ni akan cewar kada in yadda in ba da lasin ɗina ga wani. Saboda me? Saboda kada ya zamanto cewa a samu riski a kai. Shi ne matsalar. Da fatan kar ka damu.
A'a, babu maganar damuwa ciki.
Yau.
Ba damuwa.
Yau.
To, haka ne. To abu na biyu kuma yadda ka ce dama ina sha'awar mu sadu ɗin maka bayani, ai ina son wannan da taka Nabila ɗin nan in ba ya wannan ba sai a aura mun ita da ita. Na so na aura.
Alai Sale.
Eh, ka sa ai mutuncin namu ba tun yau ba ne.
Na sani.
Tare wannan ba wani abun damuwa ciki.
Na sani.
Yauwa.
Amma ina so don Allah ka yi haƙuri.
Har yanzu?
Saboda Nabila na yayi mata miji. Kuma da fatan zai zamanto cewa za ka yi haƙuri, kuma mai fatan cewa kai ma Allah ya baka mace ta gari.
Haka dai. Ba damuwa.
Zan koma.
To, na gode. Tunda ya zama to cewa ni ma fita zan yi daman.
Ok, dama
Ka zo, eh, sai mu fita gaba ɗaya.
Bismillah.
Ayi haƙuri fa.
A'a, yau kuma.
Eh, ayi haƙuri.
Ya zama dole, ya zaka ya aka iya.
Ba komai.
Haka ne.
Ba shakka shi ne ya aikata wa mahaifina wannan abu. Amma ni ne masa da yi mu wannan abu.
Eh, dama na faɗa za a kawo, an kawo din sai a ji a sauke kamar yadda aka saba kawai. Ah, Nabila. Ya lafiya kuwa?
Lafiya ta kawo ni. Wallahi tallahi Alhaji, ka ji kunya kuma ka ba mu mamaki. Yanzu a ce ta amincin da yake tsakaninka da mahaifina da halaccin da ubana ya maka ka manta saboda ka zo da wasu ƙananun buƙatunka guda biyu. Ya ƙi amincewa shine har za ka sa a kashe mun mahaifina ko?
Inna lillahi wa inna. Mene? Ke kin sa abin da ke faɗa kuwa? Ki dubi tsaba ido na ki ce wai ni na kashe mahaifi. Anya, Nabilan ne kuwa? Ina da psychiatric problem watakila.
Ai dama na san zaka faɗi abin da ya fi haka. Saboda ka zo ka ce ya baka aron lasin shi zaka shigo da kaya ya ƙi amincewa ko dan ko ka buƙaci buƙatar aure na ya ce ba zai baka ba. Shi yasa ka ɗauki nauyin kisan mahaifina ko? To wallahi ba za mu taɓa ƙyale ka ba, wallahi ba zan taɓa bari mahaifina a kashe shi a banza ba, wallahi sai na gurfanar da kai a gaban kuliya, wallahi sai hukuma ta bi min haƙƙina, kuma Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba.
Ya ni ko Alhaji shi ne kawai abin da ya kawo ni domin kai ke riƙe da ita, saboda kaga irin kalaman da ta yi, zafafan maganganun da yarinyar nan ta gaya mu. Kai, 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 abun ba ta cewa.
To, haki. To amma Alhaji, yaushe wannan abu ya faru?
Ai kamar yadda na gaya maka, zagi ta fitan arziki dai, haba Alhaji Shaibu. Ai abun ba ma abun faɗa ne kawai ana. Shi yasa na ga kai da ke marikinta ne, yasa na zo sanar maka kawai.
To Ba wai na tar numfashinka ba.
San matakin da ka ɗauka.
Shin ba ka jin yarinyar nan tana da wasu hujjoji kwarara da ta riƙa? Ka san yarinya ce mai kaifin hankali ba, kuma Allah ya bata basira. Ka san yarinyar.
Ya ilahi, ana kashe wuta kai kana ƙara yayi. Ai ni abin da ya kawo ni kenan. Saboda irin zafafan maganganun da ta yi ne yasa abin ya dame ban ko iya banci ba.
Kai co.
Barci ma bana iya yi ba.
Kai co, kai co, kai co. Abin da za a yanzu, ka yi haƙuri. Eh, ni zan yi mata magana. To amma fa ka san an ce wai in kaga kare na sansanar takalmi.
Eh, ɗauka zai yi, tabbas haka ne.
To ba damuwa. Eh, za a yi mata magana.
To.
Kai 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 kai, amma bata kyauta ba. Geme geme da kai duk hakan ba ta
Yarinta ne, ka dubi ta dubi tsaban ido na dai irin wannan, ka duba yadda muka tashi da ubanta, amma ba irin abin da ta rage mu.
Eh, ba da yake dai.
Saboda Allah.
Eh, ai ka san uban nata ne.
Wani abu ne ya tsaya mun a makogwaro.
Ina jinka, ina jinka.
Ka san na sanar da kai irin kisan gillan da aka yi ma Alhaji Mansur, mahaifin Nabila.
Gaskiya ne an yi haka. Yanzu ya ake ciki akan kes ɗin?
Na samu mahaifina mai magana, amma kuma gaskiya bai bani gamsasshiyar amsa ba. Kuma na nazarci wani abu ma a wurin Nabila.
Amma kai me ka fahimta tare da ita kuma me ka nazarta tare da ita?
Ka san lokacin da aka kashe mahaifinta, ita ce ta fara zuwa kan gawar shi. A lokacin da ta zo wurin ta tsinci wani roba. To roban da ta tsinta sai ta adana shi. Wata rana an kawo mata patient asibiti, sai ta ga wani roba a hannun shi. To da ta diba sai ta ga tabbatar da cewa ɓallin roban da ke hannunta na wannan ne. To daga nan sai ta haɗa wani alaƙa da shi, ya saki jiki da ita ma, ta mai shigo shigo ruwan ba zurfi sun ma saba.
Ok, ta dai nemi alaƙa tsakaninta da shi.
Yanzu ya saki jiki da ita dai ya saba. Eh, ala ya ma alaƙa.
To kaga wannan kes ɗin ya kamata a mai da hankali akai saboda wannan kes is a very serious case.
Haka ne, ni ma dai ina son shiga kes.
To amma ni yanzu ina ganin why not ka haɗa da ita Nabila, saboda akwai wasu 'yan tambayoyi da ya kamata na yi mata.
Ito wannan ba matsala ba ne, Kowane lokaci zan iya haɗa ka da ita. In ka shirya, ko da yaushe ka same ni za ka ganta sai ku yi magana.
We're supposed to meet. Ya kamata mu haɗu da ita saboda in mata wasu 'yan tambayoyi, na san ba zan rasa samun wasu information tare da ita ba.
Eh, akwai abubuwa gaskiya boyayyun al'amari wanda ita ta san su za ta iya bayyana maka su.
Ai idan mace tana da experience. So alhamdulillah Nabila, duk an yi min bayani duk abubuwan da suke faruwa daga bakin abokina. Kuma in Allah ya yarda ina miki albishir da cewa insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu don ganin mun kawo ƙarshen wannan binciken. In Allah da sai an yi nasara kan wannan binciken.
A na ji daɗi sosai gaskiya, domin tun da abin ya faru bana da wani buri da ya wuce in ga Allah ya tona asirin duk wanda ya aikata mana wannan abu.
Kar ki damu, ayan Allah ya mun kusa zuwa ƙarshen al'amarin, al'amarin ya kusa zuwa ƙarshe.
A insha Allah. To amma Fadila, zan iya ganin shi?
Ha, ai shi yafi komai sauƙi, ko yanzu na kira shi zai zo, bari ma ka gani. Hello? Najif, ya za ka ce bana missing ɗinka? Ok, za ka shigo? Da ƙarfe nawa? To shi kenan, sai ka zo. Yawwa. Ya ce zai zo da ƙarfe 5:30 na yamma.
A to shikenan.
5:30.
5:30?
Na.
To ba wani matsala, yanzu ina da assignment da zan je na yi yanzu. Daga nan zan wuce gida in je na ci abinci in yi wanka, to sai in shigo. In na shigo, in Allah ya da duk wata hikima da za mu yi na gano matsayinsa a cikin kes ɗin, za mu gano in Allah ya yarda. Dan zan biya gida na ɗan ci abinci, zan watsa ruwa, sannan zan shigo. Idan na shigo duk hikimar da za mu yi mu gana da shi, za mu gana da shi. Kar ki damu.
Na gode sosai.
Wannan ki kaddara ma cewa kawai wannan abun Allah ya yarda ya zo ƙarshe. Allah ya wannan ba wani matsala insha Allah.
To Allah ya sa, Allah ya kai mu lafiya.
Ba wani abu to.
Na gode. Gaskiya Nabila kina ji da ni.
Ko?
Eh,
To ai kai ka kasance tamkar wani ɓangare na jikina ka da dole ne zan kula da kai sosai ba.
wato da gaba ɗaya bana tunanin akwai wanda zai bani irin kulawar da kike bani. To amma yanzu da kike bani irin wannan kulawar sai kuma gabaki ɗaya na ga na sauya. Wallahi.
To ai Uncle. Najib. Yana uncle ɗina ne, ɗan uwan umma na ne sai ku gaisa ko?
Salamu alaikum.
Ai daidai.
To, sai a kiyaye ko? Saboda gudun yaudara, saboda kar ki yaudare shi.
Gaskiya.
Amma wannan ma'aikaci ne, ko?
A'a, ɗan kasuwa ne, a kwari yake.
Amma na ji hannunsa kamar manomi.
Ai babban ɗan kasuwa ne a kantin kwari, sananne ne sosai.
Maganar nake so in gaya miki shine na fara tunanin kamar akwai cin amana a zamana da ke. Gabaki ɗaya zuciyata tana raya min akwai wani abu da kike ɓoye min. Idan kuwa haka ne, wallahi zan daina zuwa gidan nan.
Haba Najib, wannan wani irin magana ne? Ai na ɗauka ni da kai mun riga mun zama ɗaya. Kamar yadda zuciyata ta aminta da kai, ban ɗauka zuciyarka tana rawa a kaina ba.
Gaskiya ne kin san fuskata guda biyu. To ɗayar kin san ta, kullum da ita nake zuwa muke hira da ke. Amma ɗayar ke baki san ta ba. To abin da nake so in gaya miki, ɗayar da baki sani ba, ita zan sa miki a yanzu. Ma'ana ko a hanya kika ganni kar ki ƙara nuna kin sani. Ko inuwa ta kika gani kika nuna kin sani, Allah na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Eh,
To ai ina ga wannan ba zai zama matsala ba. Idan har kana ganin shi ne zai zama mafita a gare ka, ba wani abu ba ne. Ko ba komai na gode da ƙaunar da ka nuna min a baya.
wannan shine mafita a gare ni.
Sannan ina so in gaya maka wata magana. Wannan abun hannun naka, na san ni baka san inda ɗan Faransa yake ba ko? To kuma da ina ne yana kusa da mu. Ka sani baka sani ba? Ba wani abu ne wannan, kuma ina tabbatar maka da cewa nan ba da daɗewa ba zan dawo maka da shi.
Yawwa, kuna ji? Kawai kuna ganin ta ku ɗauki ta da mota. Eh, in ma bata mutu ba zan bi ta duk inda take in ƙarasa ta. Kawai abin da za ku yi kenan.
Hajiya, ni na gama abun ma da sauƙi na ya kare ce kawai.
Wallahi da sauƙi sosai, dan sun ce ma za su iya sallama mu a kowane lokaci.
Allah ya ba ta lafiya. Sai dai Hajiya, ya kamata fa ku daɗa sa ido akan yarinyar nan. Sa ido sosai akan ta.
Na ce komai ta barwa Allah, saboda ran ɗan adam ba zai taɓa tafiya a banza ba.
Ina ai Hajiya, ba zai yiwu ba. Ya zama dole sai an yi bincike akai. Duk abin da aka fara bincike akai ba zai yi kawai a daina ba, dole sai an kai ƙarshe. Saboda kin ga wannan abin da ya faru da ita yana da alaƙa da wancan abin da ya faru. Shi yasa suke ta bibiyar ta su ga sun illata ta. Saboda haka dole sai an sa ido a kanta. In ba haka ba sai kiga kuma an zo su ita ma sun ɓadda ita saboda a kawo ƙarshen abun. To in Allah ya yarda mu ma za mu yi ƙoƙarin mu wajen sa ido akan wannan lamarin.
To gaskiya kuna ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin. Allah ya baki lafiya. Sannu Fadila. Ya ba da lafiya.
Sannu.
Ya fi son saka da aji. Officer! Officer!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya wanda.
Me za ka yi akan ta? Kashe ta za ka yi? Sannu.
Hannuna!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello? Eh, ka san me za a yi? Eh, a'a, baka da problem. Ni yanzu ka ga na haɗa komai da komai zan wuri. Ka same ni a airport. Kuɗi ga su nan na kuɗin, baka da problem na kuɗi. Duk abin da kake yanzu ka bari ma haɗu da kai airport. Zauna nan kana magana ma haɗa airport ce ma.
Za ka iya tuna wannan guntun robar?
Eh, na wani.
Za ka iya tuna wata rana ƙarfe 2:30 da kuka shiga gidan wani mutum da daddare?
Eh, na tuna.
To me ya faru a wannan daren kuma kai da wa kuka je?
Eh, mu biyu ne da wani aboki na Sagir. Muka je muka hallaka wani bawan Allah. Amma tun daga nan ban sake ganin sa.
Za ka iya bayyana mana wanda ya tura ku ko kuma a'a shiga kawai kuka yi a matsayin ku na 'yan fashi da makami?
Wani Alhaji ne ya tura mu. Amma kuma ban ƙara ganin sa ba, amma na san fuskarsa sosai.
To ko za ka iya gaya mini alaƙarka da Nabila?
Wallahi mutunci muke yi. Daga baya kuma ta fara soyayya da ni. A haka dai muke tare har muka yi wani tsawon lokaci da ita.
Okay. Ka san mahaifinta?
A'a, ta ce min ita marainiya ce.
To amma me ya faru ka zo har asibitin aka kwantar da ita ka yi yunƙurin kashe ta?
Wannan alhajin shi ya turo ni ya ce in yi gaggawa hallaka ta sabida in muka bar ta a raye za ta tona mana asiri.
To amma ka san gidan alhajin?
A'a, wani waje muke haɗuwa da shi domin zantar da komai namu.
Haka ne. To amma a matsayinka na musulmi me yasa baka tsoro wajen kashe ɗan adam?
Ranka ya daɗe, ƙaddara ce.
Kaddara ko? Ya yi kyau.
Hujja da take tabbatar da cewa ni ne na kashe shi? Kuna da wata hujja ko shaida? Ya kamata a ce kuna da shaida. Amma ka zo har gidana ka dinga cewa ana zargina da na kashe mumini bawan Allah.
Za ka iya furta komai, amma ka sani cewa hukumar mu tana kallon dukkan wani motsi da kake.
Alhaji Shu'aibu, ka ɓata lokaci sosai akan wannan ɗan ƙaramin abin da bai kai ya kawo ba. Da tuntuni ka yi mana bayanin abubuwan da yake ciki, da duk ba mu kai ga haka ba.
Gaskiya.
Da tuni an gama. Ba a kanka aka fara ba mutum ya jefa kansa cikin matsala kuma ya zo ya rasa inda zai fidda kanshi ko kuma ya da na sani. Da tun farko baka wahal da mu ba, ka gaya mana ga yadda abin yake, da duk ba a kai ga haka ba.
Yanzu ni ba dan na ji abin da kake faɗi, Muktar. Yanzu ya kake ganin za a yi?
To, Alhaji Shu'aibu, bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Saboda mutane da yawa sun sa ido akan wannan kes ɗin naka. Suna jira su ga wace irin hukunci za a yanke. Dalili a nan shine musamman ƙungiyarmu, 'yan ƙungiyarmu masu rajin kare hakkin bil'adama. To kaga irin wannan abu akwai 'yar sarƙaƙiya a ciki.
To yanzu ya kake ganin za a yi? Kuma ni wallahi ba na son kowa ya san me nake ciki.
Well, wannan ba wani abun nan ba ne, amma ya kamata ka sani cewa a yanzu babu wanda ya sani a waje, hatta iyalinka ba su sani ba, mahaifiyarka ba ta sani ba. To amma fa duk lokacin da aka fara shirye-shiryen yanke maka hukunci, to kaga bayan su ƴan uwanka da iyayenka da iyalinka, mutanen gari ma sai sun san halin da kake ciki, sai asiri ya tonu.
Wannan shine na yi aikin da na sani. To ni ba wai na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To Alhaji, zan tafi, amma zan zo same ka gobe mu je mu ga oga. Idan da yadda za a yi, shi zai gaya mana abin da ya kamata a yi.
To alhamdulillah. To ni kuma dan Allah dan Annabi duk abin da ya kamata a yi ni zan yi, a shirye nake. Ka san an ce ba a rasa nono a riga.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya kamata a yi ni zan yi.
Ba komai. Zan koma Alhaji.
Na gode.
Na barka lafiya.
Eh, ba wani abu ko ba matsala fa, ni in dai magana ce ta kuɗi.
Eh, ba wani abu. A ba wani abu, haka samu damuwa.
Hajiya, wallahi tallahi abin da kike zato ba shi ba ne. Na shigo na ga gaba ɗaya kin canza min. Wannan abu fa zargi ne. Kuma ya za a kamar ni da mutunci na da kamalata a ce ni zan kashe amini na? Wannan abu da nauyi.
A gaskiya Alhaji, abin nan ya ɗaure min kai. Na rasa ta ya za a in gane gaskiya a al'amari.
Gaskiya ne. Ni abin da nake tunani magauta ne kawai suke so su ga bayana, kuma suna so su raba tsakaninmu ne domin su ga fallasa. Amma kamar yadda na faɗa, wallahi ba ni da masaniya. Ni kamar ni da nake mai amana in ci amanar abokina. Amma babu komai. Idan ma har sun halakanta kisan da ni, to na san da cewa Allah ya faɗi cewar Allah yana madakata, kuma su sani cewa Allah Ubangiji zai bi mu hakkina a ranar gobe kiyama.
A gaskiya dan girman Allah, ku sake min mijina. Wallahi ba shi da laifi akan wannan abu. Wallahi sharri aka masa.
Hajiya kenan. Haƙuri za a yi. Bincike ne ya biyo kansa. Saboda haka a irin wannan yanayin kuma idan bincike ya zo kan mutum, haƙuri ake kuma sai a kau da kai.
Malam, ba gaskiya ba ne.
Mijina ba zai taɓa aikata haka.
Wannan fahimtar ki ce ai. Amma a matsayin mu na ma'aikata, mu ma ai ba cewa muka yayi ba, amma bincike ne zai nuna cewa yayi ko bai yi ba. Wannan fahimtar ki ce.
Malam, ka yi haƙuri, sharrin magauta ne. Wallahi sharri ake wa mijina.
Ba komai, idan bincike ya nuna shikenan. Kuma muna fata ya zama hakan. Kuma muna fata ya zama sharrin ne. Alhaji, za mu iya zuwa daga ofis.
Dan Muhammadu Rasulullahi ka karɓa
Sallallahu alaihi wasallam. Ba mai raba ku, ai za ka dawo.
Allah ka taimake ni.
Ai yadda muka fita za mu dawo da kai ai.
Dan Hajiya.
Duk haka fa na zo ka gani nan ba.
Karki bari a taɓa da ni. Allah ya gani ne. Wannan mamacin ba.
Officer.
La ilaha illallah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajiya.
Sannu da zuwa.
Yawa Hajiya. Yawa, ina yini?
Ina
Ina gajiya. An yi lafiya?
Ya
Ya gida?
Bawan Allah, daga ina? Ban gane ka ba.
To, kamar da yadda kika gani Hajiya, wannan takarda ita ce shaidar biyan kuɗin kisan da aka yi wa Alhaji Mansur.
Alhaji Mansur mijina?
Tabbas, tabbas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san me kake gaya min kuwa?
Tabbas na sani. Daman na yi tsammanin cewar zaki tunanin ko na zautu ne. Yau muna Laraba 9 ga watan 10, shekara ta 2017. An yi sallar azahar ɗazu, yanzu kuma a ta la'asar muke.
Bawan Allah, abin da kake faɗa min gaskiya ne kuwa?
Tabbas. Wani abu ma sai kin duba takardar nan da duk abin da ke cikinta.
To me ke faruwa?
Wato kamar da yadda kika sani Hajiya, Alhaji Sale shine ba mu kwangilar wannan aikin. Kuma akan marigayi ya hana shi shigo da kayansa da kuma hana shi yasa da yi.
Salamu alaikum. Dan girman Allah, kana ina ne? To dan girman Allah kai sauri ka zo, akwai wani babban al'amari da yake faruwa. Dan Allah ka zo yanzu, ina son ganin ka. Eh. To shikenan, sai ka zo, ina sauraron ka.
Wato Hajiya, na san zaki yi mamaki dangane da wannan faruwar wannan al'amarin. Amma wannan shine gaskiyar abin da ya faru. Kin san irin wayannan mutanen ba a gane su ta fuska.
To.
Hajiya, mutumin fa ya ce gobe za su turo.
Lallai ka. Haka yake son abin nan da wuri?
Ai, idan baki san yadda yake bala'in so na ba ne.
To magana karatun ki ba.
Ni kawai ina ganin karatun nan jingirar da shi zan yi ne, kila zuwa nan gaba in ci gaba.
Bayan kin yi aure kenan. To, Allah ya sa haka ne ku zama alkhairi.
Amin. To bai.
Oh, zan yi bayani, zan yi bayani, zan yi bayani, zan yi bayani. Zan yi bayani.
Muna sauraron ka.
Ba Alai Sale ne ya sa muka yi kisan ba. Alai Sha'ibu ne.
Macuci, mayaudari, maci amana.
Mun yi haka ne don mu ɓoye gaskiya al'amarin. Saboda in dai ta tashi bincike ya tabbata, mun san duk daren daɗewa sai ya dawo kanmu.
Allah ya wajen ka, mayaudari, maci amana.
Ni Umma yanzu inda kika ƙara yin kyau hankalin kika ƙara kwanta kamar ba ke ba wallahi.
To ai Allah mun gode masa da ka bayyana gaskiya. Sai dai mai addu'ar Allah ya ƙara kiyayewa.
Amin. Yawwa. Ni ko dama akwai magana da nake so na faɗa miki. Tunda dai kin ga yanzu na kusan kammala karatuna, ina so dama in faɗa wa Abbas akan ya turo magabatansa.
Lallai kin girma. Amma abin da nake so da ke, ya kamata ki natsu ki ƙarasa karatunki. Don gaskiya ba na so alaƙa ta ƙara shiga tsakanina da mutanen nan. In Allah ya taimake ki kika gama karatunki, akwai manyan mutane wanda suka san darajar ɗan adam wanda suke ta tambaya a kanki. In Allah ya taimake ki kika ƙarasa, Allah ya baki miji na gari wanda hankalinki zai kwanta, ni ma hankalina ya kwanta.
Yanzu mai aure ya ce ya zaki.
To ya zan yi? Na san kafin a in aike ki haka nake ƙoƙari. Yanzu ma zan ci gaba.
A yau kin saba da ni.
To, ai abu mai sauƙi ne tunda na san dai gidan miji kika tafi, za mu ringa waya kuma za ki ringa zuwa da kina duba ni ko?
Malama Nabila. Wato Malama Nabila, abin da ke faruwa. Wasu 'yan bayanai na zo da su da fatan za ki bani dama in furta miki su.
Ina sauraron ka.
Tun da na ganki, Allah ya saka min ƙaunarki a cikin zuciyata. Idan ba za ki damu ba, zan so ki bani masauki a cikin zuciyarki.
Masoyi na har abada ba abin yarwa ba ne. Saboda haka ni ma ina ƙaunar ka kamar yadda kake so.
Kina nufin wannan furucin da yake furta min da gaske ne?
Da gaske.
Kalamanki sun saka min daɗi a raina. Haƙiƙa sai yanzu na san na yi dace.
A wannan zamanin da muke ciki, masoyi yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa, ba abin yarwa ba ne ba. Saboda ni ba na wasa da soyayya domin ita ce jigona.
Malama Nabila, da bai dan misalta miki wannan farin cikin da nake ji a cikin zuciyata. Ji na nake kamar na shiɗe don daɗi. Na rasa da me zan gode miki.
Ai Ubangiji Allah shine abin godiya, shine za mu gode wa gaba ɗaya.
Wa alaikum salam. Alhaji. Sani da zuwa.
Yawwa.
Kai ne a gidan namu? Wallahi ga. Da ka shiga.
A ba maganan shiga ba ne. Eh, ba komai. Lafiya lau. Ba gajiya. Ya ƙarin haƙuri kuma haƙuri a kasuwa, mun gode Allah ana lallabawa.
To Allah ya sa mu dace.
Wato ba wai dogon maganganu ne za a yi ba bare ya ce sai an shiga cikin gida da sauransu. Kin dai riga kin san tsakaninmu da marigayi. Tsakaninmu da marigayi dai sai dai mu ce Allah ya gafarta mishi. Kuma batu ne wanda maganan Nabila dai a riga a share shi, ba sai an kawo shi cikin al'amarin nan ba, ya riga ya wuce, abin da ya wuce ba a tada shi.
To Alhaji, dama ina so in baka haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri akan abin da Nabila ta yi, kaga halin ƙuruciya ne.
Ba komai, wannan dama ba shi ne abin damuwan ba, ni dai dama wannan ya riga an wuce gurin. Sai abin da yake tattare da ni shine tunda Allah Ubangiji ya sa kin riga kin san tashin mu da shi Alhaji, kuma kin san ko ni wane ne, tsakaninmu ba wani rufe-rufe ba wani abu. Kin ga zaman ki hakan bai dace ba, ya kamata ni a ce na maye gurbin shi.
Aure Alhaji?
Eh, to ai sunan mahaifin Allah ne. Na baki dariya ma kenan.
A'a, kawai abin da ya mun daɗi cikin zuciyata.
Yawwa, to alhamdulillah, abin da ake so kenan.
To, Ubangiji Allah ya sa haka ya fi zama alkhairi.
To amin ya rabbi, kai na yi farin ciki ne ma, na gode, eh ba komai.
Shikenan ba damuwa. Allah ya shige mana gaba.
To amin, na gode.
Na gode.
Masha Allah.
Hajiya, mutumin fa ya ce gobe za su turo.
Haka yake son abin nan da wuri?
Ai, idan baki san yadda yake bala'in sona ba ne.
To magana karatun ki fa.
Ni kawai ina ganin karatun nan jingirar da shi zan yi ne, kila zuwa nan gaba in ci gaba.
Bayan kin yi aure kenan. To Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi.
Amin.